Ya riga ya kafa. Sai dai yanzu kuma sai dai su shiga musulunci su barna a ciki, amma ba dai su dawo da gumaka sun fita ne. To su yanzu haka kuma kaga jamhuriyar musulunci ta Iran har yanzu ba a ƙyale ta ba, duk da yau shekara 34 cur da nasarar wannan revolution, amma har yanzu suna sa rai za su rusa ne, ba su fidda rai ba. Saboda haka mun san mu ma yanzu mafarkinsu shine suna ganin kamar za a iya mutsuke mu ne, kamar za a yi wani abu ne, sai a yi wani operation, wai sai a neme mu a rasa. Kuma sukan ci abin da zuci sun ɗauka operation da za su yi na kwana 3 ne maximum sun gama, sai a ce ina Shiites ɗin su kira, a ce ba su. Wallahi kun yi kaɗan, wallahi ƙarya kuke. San wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Addinin Allah ya fara ɗagowa kenan, sai kuma ya kafo daram. Na la mahalata za su yi aiki irin nasu, mu ma za mu irin nasu. Za kuma su shekar da jini ne tun da burinsu kenan, amma za su ga cewa abin da za su iya shekarwa kalilan. Dubi irin mace-macen da ake a ƙasar, dubi irin bala'o'in da ke sauka mutanen ƙasar, dubi irin harbe-harben da ake ta yi. Amma daga bara zuwa bana a tsayuwar mu nan shahidai mu nawa muka samu? Duk da shirye-shirye, wani irin shiri ne ba a yi ba, wani operation ne ba a shirya ba, amma ba su a wurin su kawai za su zo ne kawai ko a tada bam, hatta har ma bam din ma an sa ai bai tashi ba. Al misali, Ashuran bara sun sa bam a inda suke tsammanin yan uwa za su gama Ashura a Kaduna da Zaria. Suka sa na Kaduna sai ya zama bai su ƙara Ashuran a wurin ba. Na Zaria kuma a inda aka sa bam din a nan suka yi ƙara Ashura, aka tashi bam din kuma bai tashi, kuma an matsa remote. Da suka ɗauki bam ɗin suka je suna neman su kwance, sai ya tashi da su. Suna da wani safe house gaba, za ka ganin shaguna ne nan ku, ashe akwai safe house a baya. A nan aka yi ragargaza, aka ce wai gas ne ya fashe, me ne ya dagargaza waɗansu ƙwararru a kan bam ɗinsu, ya yi kace-kace da namansu. Bam ɗin da suka sa ne don su kashe Shiites. Suka je wajen defuse ɗin shi ya tashi musu. To addu'an mu kenan dama, don ba ku sani ba, addu'an mu ita ce duk wanda ya shirya mana sharri, mu ba muna tarnu mu mai mishi sharri ba ne, muna roƙon Allah ne ya maida masa sharrin kansa. Muna roƙon Allah ne duk lokacin da ya har wani ya harbo bindiga, Allah ya juya harsashin ya zuwa kirjinsa. Abinda muke fata kenan, roƙon mu kenan, kuma alhamdulillah Allah yana amsa roƙon mu. Saboda haka zo ka harba, ka harbi kanka. In kana son ka ga ƙarshe ka mutu, ka zo.
Ka zo kai faɗa da mu. In kana son kai mummunan ƙarshe, zo kai magana faɗa da mu. In kana son mulkin ka ya rushe, zo kai faɗa da mu. Eh mana, eh mana, mu an faɗa da mu ne muke ƙarfi ai. An ce muku muna jin tsoron ku kai faɗa da mu ne, ku yi mana. Kuna tsammanin menene wannan taron? Saboda menene muke ku ga mini? Ba saboda an kashe wasu ƴan uwanmu ba ne? To ai albarkacin su muke ci. Yawwa, saboda haka bismillah, ga fage.
Ga mai doki. Ba za mu fasa abin da muke ba, kuma kar ku.